Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotun ƙoli ta sanar da cewa Olukoyede Oriyola zai yi ritaya a matsayin alkalin alkalan Najeriya a ranar 22 ga watan Agusta. Jami'an tsaro a Jami'ar Bayero da ke Kano sun kama wasu mutane biyu da suke kiran kansu a matsayin malaman jami'ar. Yanda za a gudanar da zanga-zangar lumana a jihar Kano. Jihar Borno za su yi zanga-zangar lumana kamar yadda dokar ƙasa ta bawa ɗan ƙasa ya yi.
Batun fita zanga-zanga a Maiduguri, dole sai mun fita. Saboda bara mu yarda da wannan zaluncin da ake so a mana ba na mulkin mallaka.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jami'an tsaro a Jami'ar Bayero da ke Kano sun kama wasu mutane guda biyu da ke kiran kansu a matsayin malaman jami'ar. An kama mutanen biyun suna sayar da littattafan karatu na bogi ga sabbin ɗalibai na ajin farko. A cewar sanarwar da sakataren yaɗa labarai na jami'ar Bala Abdullahi ya fitar, ya ce waɗanda ake zargi su ne David Olube daga jihar Edo da kuma Chike E. Ike daga jihar Delta. Sanarwar ta bayyana cewa mutanen biyu sun shiga ɗakin karatu a tsangayan kere-kere inda suka gabatar da kansu ga ɗaliban ajin farko na sashin kan cewa su malamai ne. Sanarwar ta ce mutanen sun bayyana wa ɗaliban cewa siyan littattafan ya zama dole ga duk wanda yake son tsallake darasin. Sai dai jami'an tsaron jami'ar sun samu nasarar kama mutanen biyun waɗanda suka amsa laifukansu. Jami'ar ta ce za ta miƙa waɗanda ake zargi ga 'yan sanda domin ɗaukar matakai da suka dace. Ina ta kara da cewa za mu kara wayar da kan ɗalibanmu kan wannan abun mara daɗi da ya faru. Kotun Koli ta sanar da cewa Olukoyede Oriyola zai ritaya a matsayin alkalin alkalan Najeriya a ranar 22 ga watan Agusta. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin, Festus Akande, mai magana da yawun kotun ƙoli, ya ce za a gudanar da zaman kotun na ban kwana domin girmamawa ga alkalin alkalan wanda ke cika shekaru 70 na ritaya. Akande ya kuma ce kotun ƙoli ta fara hutunta ne na shekarar a ranar 22 ga watan Yulin, inda za ta dawo a ranar 23 ga watan Satumba na 2024. Shekarar aiki ta 2023 da 2024 ta zo ƙarshe a ranar Juma'a 19 ga watan Yuli na 2024, in ji sanarwar. Kotun ta fara hutu ne a ranar Litinin 22 ga watan Yuli 2024 kuma za ta dawo a ranar 23 ga watan Satumban 2024. A ranar 12 ga watan Oktoba na 2022 ne dai tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya rantsar da Oriyola a matsayin alkalin alkalan Najeriya, wata 4 bayan ajiye aiki da Ibrahim Muhammad ya yi. NCC ta umarci kamfanonin sadarwa ta su buɗe layuka da suka rufe saboda matsalar NIN. NCC ta umarci kamfanonin sadarwa ta buɗe layukan wayoyi da suka rufe na mutane bisa dalilin tantance lambar katin ɗan ƙasa ta NIN. Wata sanarwa da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan hulɗa da jama'a na NCC Robert Moka ya fitar, ya umarci kamfanonin su buɗe layukan nan take. Jama'a da dama dai sun shiga damuwa yayin da kamfanonin sadarwa suka dakatar da layukansu daga yin kira da amsa kira saboda gaza tantance lambar NIN ɗinsu. Sai dai kamfanin MTN ya sanar da rufe dukkanin ofisoshi sa da ke Najeriya daga yau Talata 30 ga watan Yuli. Wani jami'in kamfanin ne ya tabbatar wa jaridan The Cable. Majiyar ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon farmaki da fusatattun mutane da aka rufe wa layuka suka kai wa kamfanin. A ranar 27 ga watan Yuli ne dai 'yan Najeriya da dama suka kai kokensu bayan hana su amsa kira da yin kira a layukan nasu sakamakon rashin tantance lambar NIN ɗinsu. A ranar Litinin ne wasu fusatattun masu amfani da layukan suka farmaki ofishin MTN da ke Festac a jihar Lagos. Wani bawan Allah mai suna Sa'id B. Sa'id ya wallafa yadda za a gudanar da zanga-zanga a jihar Kano na tsadar rayuwa. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa, yana cewa jadawalin yadda zanga-zanga za ta kasance a jihar Kano. Ana sanar da al'umma da ke waɗannan yankuna a birnin Kano da su kasance bisa wannan tsari kamar yadda aka gani. Na farko, tsarin fitowa zanga-zanga ƙarfe 6 na safe. Na biyu, al'umman yankin Na'ibawa, Kwanar Dawaki, ku rufe titin Kano zuwa Kaduna, Abuja da misalin ƙarfe 6 na safe. Na uku, al'umma da ke Toro, Ɗorowar na Abba, ku rufe hanyar zuwa Borno ƙarfe 6 na safe. Al'umma da ke 'Yan Kaba, Tokarawa, ku rufe hanyar zuwa Jigawa misalin ƙarfe 6 na safe. Na biyar, al'umma da ke Kabuga, Rijiyar Zaki, BUK, ku rufe hanyar zuwa Funtuwa, Malumfashi da misalin ƙarfe 6 na safe. Al'umma da ke kwanar Rijiyar Lemu, Mil 9, ku rufe hanyar Daura, Ɗanbatta, Kazaure da misalin ƙarfe 6 na safe. Al'umman da ke Dawanau, ku rufe hanyar da ke zuwa Katsina da misalin ƙarfe 6 na safe. Daga nan za mu je gidan mai martaba Sarkin Kano. Daga nan za mu je gidan mai martaba Sarkin Kano da sauran inda ya dace. Sa'id B Sa'id ya sake bayyana dokokin da za a bi, inda yake cewa babu makamai, babu taɓa kayan kowa, babu faɗa ko cin zarafin wani, kowa ya fito da rubutu na kokensa a jikin kwali. Idan da hali kowa ya yi shigar farin riga da bakin wando ko kuma duk shigar da kaga dama, amma shigar mai ma'ana. Haka zalika sanarwar Sa'id B Sa'id ya sake neman taimako da cewa masu hali cikin mu su dafo abinci, wasu su taimaka da ruwan sha da kuma magani. Mu taimaki duk wanda yake buƙatar taimako wani iri ne, yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba mu ɗauke wa kowa ba, daga ɗan shekara 18 zuwa sama, matasa maza da mata, dattijai da tsoffi, kowa ya fito domin ceto ƙasarmu daga halin da shugabanninmu suka jefa ta na tsananin yunwa da tsadar rayuwa da kuma rashin tsaro. Sa'id B Sa'id ya sake bayyana abin da suke buƙata, inda yake cewa a buɗe bodojin arewa baki ɗaya domin a shigo da abinci kamar yadda ake yi a baya, da kuma kayyade masa farashi, a dawo da tallafin man fetur ya dawo 200 duk lita. Duk yankuna da ke fama da rashin tsaro arewaci, a dawo da zaman lafiya yankin domin ci gaba da noma da kiwo, a dawo da tallafin karatu domin talaka ya yaki jahilci, a samarwa matasa maza. Wani bawan Allah daga jihar Borno ya bayyana cewa jihar Borno na ɗaya daga cikin waɗanda za su fito zanga-zanga, inda ya ce dole ne jihar Borno ta shiga zanga-zanga saboda halin da suka tsinci kansu a ciki. Ya ba da misali da cewa litan mai ₦800 ne a jihar Borno wurin 'yan bumburutu, kamar yadda za ku ji bayaninsa.
Batun fita zanga-zanga a Maiduguri, dole sai mun fita. Saboda bara mu yarda da wannan zaluncin da ake so a mana ba na mulkin mallaka. Mai lita ɗaya za ka siya a bumburutu ₦800, ka zo gidan mai a ce maka ₦850. Ba mu yarda da wannan zaluncin. Dole sai mun fito kanmu da kwarkwatan mu. Kuma abun da muke nufi fita zanga-zanga ba fita za a yi ta hauka ba. Za a fito ne a yi abin cikin lumana, a rufe hanya, a zo a zauna, ba taɓa dukiyar mutum, ba salwantar da mutum, ba raunana mutum, ba fita da makami. Ba za mu yarda da abubuwan da ake mana ba. Sabida haka ina mai ba da shawarar matasa 'yan kwana, musamman ma 'yan acaɓa da matasa na Maiduguri, ku yi keep up, ku yi sharing wannan bidiyo har mu yi zo mu yi achieving abin da muke buƙata. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya sa za mu fara a sa'a.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.